Bismillahir Rahmanir Rahim. Inuwar Gajimare, kashi na 22. Bayan sun fita suka yi wa su Fatima sallama, a nan ta ce ta je ta karɓi saƙonta a wajen mai aikin abincinsu. Tana zuwa ta tadda kulolin abinci ne guda uku, ashe ta ji lokacin da ta ce za su je asibiti. Shi ne ta sa aka musu farfesun ɗanyen kifi da kuma jalof ɗin kuskus. Sai ɗayan da aka yayyanka kayan furut a cikinsa aka jera ƙanƙara. Ido ta limshe tana girmama lamarin antin nasu. Bata ɗauka za ta mata wannan karamawa ba, duk da zaman da suka yi da ita, harara bata taɓa shiga tsakaninsu ba. Asali ma soyayya take nuna musu suna kawar da kai. Fata tai tana ma ma'aikatan alama da su biyo ta da shi. Su masu Ishak sun yi mamakin ganinta da waɗannan kayan. Anti Fatima kawai ta faɗa musu suka gane abin da take nufi. Bayan mota ta shiga da sauri ta zauna, a nan Aisha ta yi narai-narai da ido. Murmushi Ishak ya zaga ya buɗe mata gidan gaba. Shiga madam, ya faɗi yana sunkuya da kai. Murmushi ya suɓa cewa Aisha. Hakan yasa ta shiga cikin mota, sannan ya rufe ya zagaya mazaunin direba ya tada mota. A hanya suna tafiya ya kalli Aisha. Har yanzu ban ji amsar saƙona ba madam. Idan hora na ake ya kamata a faɗa min in ba da haƙuri. Kai ta kawar gefen gilas tana kallon yadda motoci suke wucewa. Ko magana ma sai na siya, nan ma ya sake tambayar ta. Yaya Ishak mana, ta faɗi tana masa nuni da Khadijatu da ke bayan motar. Dariya ya kalli Khadijatu. Ƙanwata, wai kin ji ba za ta min magana a gabanki ba. Dago da kanta ta yi ta kalli Aisha sai ta tuntsire da dariya. O Allah, ka ce yau an ƙara min daraja ana jin kunyata. Na gode Anta Aisha. Yayana, baka tambaye ni ba ni ma ya muka yi a asibitin da kuma abin da zai mai da ni. Murmushi yana kallon Aisha da ta turo baki tana hararsa ta gefen ido. Ai na san zaki faɗa min ne ƙanwata da mun zauna. To duk ku kawar da batun soyayyar ku na baku labari. A'a ƙanwata, ke kin siyu, ki bari ni ma tawa ta siyar min. Idan mun je gida sai ki bani labarin duka. Dariya ta ta jingina a jikin kujera ta fara danna wayarta. Fatan alkhairi yayana. Daga haka ta saka headphone a kunnenta. Har suka je asibitin bata san me suke tattaunawa ba. Wannan karan ma sun tadda shi zaune akan kujera. Idanuwansa na kallon bakin ƙofa. Yana ganin sai ya sauke ajiyar zuciya yayin da mom da dad suka shiga washe baki na ganin Khadijatu. Gaida su mom suka yi dukkansu, kana suka tambaye su mai jiki. Da sauƙi suka amsa fuskarsa a sake. Daga nan suka gabatar masa da abincin da suka kawo musu. Godiya suka ƙara masa a karo na ba iyaka, domin ko kaɗan ba su ɗauka za su samu wannan karamcin da kula a gare su ba. Shi dai Abid sai bin su yake da kallo yana girmama cika alƙawari irin na Khadijatu da kuma karamcin ta gare shi. Na ɗauka kin manta ba za ki dawo ba, ya faɗi da sakakkiyar muryarsa yana kallonta. Idan Khadijatu ta yi alƙawari ba ta saɓa a Abid, musamman wanda ya kasance na aboki ne. Ta faɗa tana murmushi. Na gode da karamcinki, ya faɗi yana sunkuya da kansa. Wani nauyi da kunyata na shigarsa, yayin da yake ƙara girmama wani abu da ke gare ta. Sun daɗe a asibitin, har sai da suka ga ya ci abinci sannan suka bar asibitin. A lokacin jin zuciyarsa yake saka yau kamar ya samu wasu dangi da yake nema. Kasancewar Ishak ya ware shi ma ya yi wasa da dariya da shi. Yaron da ya dake shi ne yake jinsa a jiki kamar ƙaninsa. Zuciyarsa ta kasa jurewa hakan. Ishak, kai ma ka yafe min? Murmushi Ishak ɗin yayi yana kallon Khadijatu. Ina yafewa duk mutumin da ƙanwata ta yafewa. Kamar yadda nake girmama duk wanda ke da kusanci da ita. A duniya ta ƙanwata ce abu na farko da nake duba. Shi yasa idan ta kawo min fari ta ce baƙi ne, sai ni ma nake masa kallon baƙin. Lallai, ban taɓa ganin soyayyar yaya da ƙanwa kamar taku ba Ishak. Na gode sosai. Yawonka ne kaɗan a duniya. Na tabbata da kana zagaya ta, da ka ga wanda suka fi mu. Ya faɗi yana riƙo hannun Khadijatu. Hannu ta ɗaga masa suka bar ɗakin yana bin su da rakiyar ido. Shi dai duk zagayensa a duniya bai taɓa cin karo da soyayya yaya da ƙanwa kamar Ishak da Khadijatu ba. Duk da ya ce yawansa kaɗan ne, amma kuma ba ta yadda zai kasance an samu wanda suka fi su. Ko da akwai, to ‘yan kaɗan ne a wannan duniya. Bayan kwana 2. A cikin kwanaki biyun nan, shakuwa ta shiga tsakanin Abid da ahalin gidan su Khadijatu, kamar yadda su mom suka ɗauki mutanen gidan a matsayin danginsu. A kwanaki biyun da suka yi a asibitin, sun samu kulawa sosai a gare su. Don kullum sai an samu wanda zai zo duba Abid daga gidan, yayin da Khadijatu da Ishak ya zame musu jiki wajen zuwa kullum. A lokacin kuma Abid ya fahimci Nabil ne masoyin da Khadijatu take so. Tabbas ko da a ce Khadijatu bata mai magana ya janye akan bukatarsa ba, dole ya janye ya haƙura ya bar ma Nabil ita. Domin ta kowace fuska Nabil ya dame shi ya shanye. Mafi girma a ciki shine mutumin kirki ne mai haba-haba da mutane. Bai taɓa jin Nabil ya yi maganar soyayya ga 'yar kowa ba.
Kamar yadda bai taɓa jin labarin budurwarsa ba. Amma kuma tun bayan haɗuwarsa da Khadijatu, labarinta ya cika dodon kunnuwansa. Ba wayar da za su yi su gama bai bashi labarin Khadijatunsa ba. Don yana jin haushin abin har ya mayar da shi jiki. Lallai kin yi dace, kin samo farin zinarin da ba kowa ke samunsa ba. Kin haƙo lu'ulu'u mafi daraja, ƙawata. Abid ya faɗi yana murmushi da ƙoƙarin danne abin da yake taso masa a zuciya. Na sani aboki, na san na samu miji ɗaya da ɗaya na nuna sa'a. Ba kowa Allah ke ba irin wannan damar ba sai wanda ya so. Ko a haka na gode wa Allah a bisa ni'imarsa gare ni. Abubuwa da yawa suna da sila kuma suna da sanadin faruwarsu. Ciki kuwa hada ƙaddara da ke musanya farin ciki ya koma baƙin ciki. Kafin zuwanka gare ni, kullum rayuwarmu cike take da tambaya da gararin rashin samun madogara. Amma a sanadin kuskuren da ka aikata mana, sai ya zamar mana amsar warwarewar matsalarmu, ciki har da haɗuwa da ahalinmu da kuma samun abokan rayuwa na gari a tare da mu. Ta wannan fannin zan maka godiya sosai, duk da zaluncin da ka aikata mana, amma kuma sai muka samu adalci daga Ubangijinmu. Tabbas Allah mai rahama ne ga bayinsa, kuma shi ke tsara kowane mutum rayuwar da zai yi. Na gode da yafiyarku a gare ni, na gode da bani kyautar ahalinki da kika yi. Ya faɗi hawa yana taruwa a idanunsa. Zungurarsa Nabila yana murmushi. Na rasa yadda aka yi soja ya samu raunin zuciya da kullum idanuwansa ba sa rabuwa da hawaye. Murmushi Abida ya shafa fuskarsa. Daga lokacin da darussan rayuwa suka zani a mahangar hankali, sai zuciya ta tsinke da karayar akan dama takan kuskure mu wanda ke ganin duniya a tafin hannunsa. Ya ƙarasa magana yana kallon tafin hannunsa. Ka san ƙanwata na jiran ka kuwa? Kullum sai ta tambaye ni ya kake. Muna waya da kai? Ido Abida limshe sannan ya kalli Nabil ɗin yana maraice fuska. Dan Allah likita, ku sallame ni na je na ga matata. Baki Nabil ya rufe. Ai ba ni na riƙe ka ba. Kawai ka ce wa Abi ya sallame ka ka warke. Shawara mai kyau. Ƙawata, karɓo mana sallama mana mu je biko. Wannan shi yafi komai sauƙi. Ta ƙarasa magana tana tashi akan ƙafarta. Bata jima da fita ba sai ga ta ta dawo da Abi Imran da kati a hannunsa. An ce mara lafiya na ya warke. Ya zan tabbatar da warkewar tasa? Miƙewa tsaye Abi ya shiga tsalle da zagaye ɗakin. Hakan ba ƙaramin dariya ya ba su ba. Tsaya haka nan, ba sai ka wahalar da jikinka ba. Ga takardar sallamarka. Dama yau nake shirin sallamarka. Rungumi Abiye yana dariya da godiya. Bai tsaya ɓata lokaci ba suka haɗa kayansu. Su Nabil sai tsiya suke masa, amma bai kula su ba. Daga nan Ishak ya ɗauke su a mota ya kai su airport, shi da Khadijatu da kuma Nabil, sai Aisha da ta masa rakiya. Suna tsaye har sai da suka ga tashinsu a jirgi, kana suka koma gida cike da kewarsu. Dan sun fahimci mutane ne masu sauƙin kai da kuma iya zama da mutane. Lagos, Nigeria. Lokacin da suka dawo gida, wanka Abide ya ce zai tafi ya gano Amra, idan ta amince ma ya dawo da ita. Lallashin Sadade ya ce ya bari su ƙara hutawa kwana 2, daga bisani kuma sai su je tare har su. Zuciyarsa bata so ba, amma haka ya amince, domin ko ba kuma yana so ya je ga halin da Amra take ciki. Dan a asibiti ya yi ƙoƙarin kiranta, amma bata ɗaga kiran nasa ba. Ƙarshe ma sai jiya an kashe wayar gaba ɗaya. A daddafe ya kwana biyun da Dad ya buƙata. Ranar kuwa tun da asuba ya hana su sakat, dole suka tashi suka ɗauki hanyar Jigawa. Dan a can Dad ya kira ƙaninsa da ke can, akan ya zo ya ɗauke su a filin jirgi. Jirgin su na sauka suka tarar ya zo ɗaukan su. Kana ganin shi ba shi da maraba da Dad, sai shekarun da Dad ɗin zai nuna masa. Rungume shi Abide yana murmushi, shi kuma ya bubbuga bayansa. Ɗana, jikinka ya yi sanyi da yawa. Me ya faru da kai? Ya tambaye shi lokacin da yake cikin riƙonsa. Labarin na da tsayi Uncle Aliyu, sai mun zauna. To ina fatan komai ya zama da sauƙi. Ina Amra? Na gan ku iyaku kaɗai. Ba dai ita kuka bari a can ita kaɗai ba. Ja hannunsa da dai, kai dai har yanzu baka rabuwa da surutu Aliyu. Ka bari mu zauna mu gaisa mana. Kansa ya shafa yana murmushi, ya haƙuri yaya. Anti barka da hanya, ya faɗi yana ɗaga mamu hannu. Barka dai mai gidan roba, ta faɗi tana mayar masa da martanin murmushinta. Daga haka ya buɗe musu motar suka shiga, ya ja. Kai mi estate ɗin Prince Anna. Ba gida za mu je ku huta ba yaya? Eh, can za mu je bikon surukarka. Ido Uncle Aliyu ya fito waje yana kai kallonsa ga Abid da ke kusa da shi. Sai dai shi ya limshe nasa idanun bai san halin da ake ciki ba. Me ya faru ta bar gidan yaya? Labarin na da tsawo Aliyu, sai mun zauna tukun. To Allah ya warware shi. Ba su ɓata lokaci ba suka isa gidan gandu da za a iya kiransa da unguwa guda. Dan daga farkon gidan har zuwa wajensa cike yake da ma'aikatan tsaro, wanda sun haɗa da sojoji da kuma 'yan sanda. Abid ne ya ɗauko musu katinsa.
Sannan suka shiga buɗe masa suna sara masa, har suka isa suka wuce gate na huɗu. Sannan suka iso ainihin inda zai sada su da ɓangaren da yake a matsayin na Amra. Waya dare ɗauka ya shiga dannawa, sannan ya kara a kunnensa. Yana jin sanda aka ɗauki wayar ba tare da an yi magana ba. Murmushi ya yi a zuciyarsa don ya daɗe da sanin halin mutumin nasa. Allah ya taimaki Yarima, ga ma harabar gidan naka. Kashe waya yayi ba tare da ya magana ba. Bayan mintuna 2 sai ga wani ma'aikaci ya zo, ya masa jagora har zuwa ainihin falon da zai sada su da cikin gidan. Suna zama sai ga ma'aikatan da ke kula da shiga da ficen bakin gidan. Suka cika musu gabansu da kayan ciye-ciye da na shaye-shaye. Sai da suka gama sannan suka zo suka kwashe kayan. Har yanzu dai ba abin da ya sauya daga ɗabi'un Ana. Suna nan a yadda suke. Mom ta faɗi tana goge bakinta. Ai fa ba a sauya tuwo suna mada. Daidai lokacin suka jiyo ƙamshin turare na doso su. Hakan ya ba su tabbacin shine yake tahowa. Yana sanye cikin dakakkiyar shadda gezina mai kalar siminti. Sai baƙin agogon da ke sakale a hannunsa da kuma baƙin takalmi mai sakalalliyar maɗauka, kansa sanye da baƙar hula. Duk da shekarunsa sun tura, amma hakan bai hana kyansa fitowa ba. Fuskarsa zagaye da gashi da suka haɗa da baƙi da ratsin fari, wanda sai ka ƙura idanu sannan zaka ganta. Yana ƙarasowa suka miƙe tsaye, hannunsa ya miƙa masa, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Sai da suka gama gaisawa, sannan ya musu nuni da kujera alamun su zauna. Zama suka yi, kana shi ma ya zauna ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Me ke tafe da ku? Ya tambaye su kamar baya son magana. Shiru suka yi, aka rasa mai jarumtar da zai magana a cikinsu, saboda yadda ya cika musu ido da kwarjininsa. Daɗin daɗa kuma ɗaurarriyar fuskarsa da take ɗauke da rashin walwala. Kallon sai ya ga yanayinsu duk ba daɗi, sai kuma ya ɗan sassauta fuskar tasa. Ku nake sauraro yallaɓai. Ya faɗi yana aika Dad murmushi. Dad ya shafa kansa yana jin nauyin abin da zai fito a bakinsu. Mun zo duba ka ne da kuma ba da haƙuri akan abin da ya faru, wanda har Amra ta taho ba tare da izinin mijinta ba. Kallon sai da mamaki yana buɗe bakinsa. Kuna so ku ce min Amra yaji te mijinta bai san da zuwanta ba? Kai suka gyaɗa a tare kamar ƙadangaru. Take zuciyarsa ta hautsi ne ta fara tafasa. Waya da ke hannunsa ya shiga dannawa, kana ya kara ta a kunnensa. Ku zo babban falo yanzu ke da Amra, ya faɗi cikin muryarsa mai amo. Ba a ɗauki lokaci ba sai ga sanan sun sako ita da mahaifiyarta. Dukkansu suna sanye da hijabi a jikinsu. Da sallama a bakinsa suka shigo falon, su Dad suka amsa. Zama mahaifiyar Amra ta yi a kusa da mijinta, yayin da Amra ke zaune a ƙasa kanta a sunkuye, tun bayan haɗuwar idanunta da mutanen da suke falon. Zuciyarta na bugawa kamar za ta yi tsallen kura ta faɗo a kan ƙirjinta. Sannan ku da zuwa Hajiya Zara, ashe ku ne a gidan namu, amma ban da labarin zuwan naku? Mahaifiyar Amra ta faɗi fuskar ta cike da fara'a. Wallahi fa mu ne Hajiya Jidda, duk da ba mu daɗe da zuwan ba ma. Masha Allah, ya kuke, ya gajiyar hanya? Irin wannan doguwar tafiya? Ai ya kamata ku sanar da mu zuwan ku kafin ku ƙaraso, don a tanadar muku sauka ta musamman. Ai yanzu an zama ɗaya. Alhamdulillah, wallahi a hakan ma mun gode Hajiya Jidda. Mu ma zuwan namu ba na lafiya ba ne, mun biyo sawun ‘yarmu ne, shi yasa ba mu sanar da ku zuwan namu ba. To, ikon Allah, ai mu cewa ta wata guda ta zo mana hutu, saboda Abid baya gari. Dama ba da gaske ba ne Amra. Jikinta ya jiƙe da gumi sharkaf, yayin da ko ina na jikinta ya shiga rawa. Cikin abin da bai zama mintuna 2 ba, hawa ya fara ambaliya akan kyakkyawar fuskarta. Baki ake tambaya ba? Prince Ana ya faɗa cikin tsawa. Kai ta girgiza, hawa yana sauka akan fuskarta. Ni ba na son sani Abu, ba zan iya sake zaman aure da shi ba. Ta faɗi muryar tana rawa kamar ana ƙwato magana a bakinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me nake ji haka ne Jidda? Ummanta ta faɗi cikin salati da mamakin maganar tata. Yayin da Ana ya kwantar da kansa a jikin kujera kamar ba zai yi magana ba. Tashi ki haɗa kayanki ki bi mijinki. Ya faɗi idanunsa a lamshe kamar ba zai buɗe su ba. Abu ba na son sa wallahi. Idan na koma mutuwa zan yi nima kamar yadda Nuri ta mutu. Ba zan iya zama da azalimi kamar sa ba Abu. Ta faɗi tana jan hanci kamar za ta cire shi daga maliƙarsa. Idansa ya buɗe ya kalle ta, sannan ya kalli Abid da ya sunkuya da kansa, hawa yana zuba akan fuskarsa. Me ya faru Abidullah? Kansa ya girgiza ba tare da ya ɗago shi sama ba. Ni na san na aikata kuskuren da ba zan iya kankare shi ba a rayuwata. Amma Allah ya sani ba da san raina na aikata shi ba. Tabbas ni azalimi ne da ban cancanci a zauna da ni ba. Abu ina son Amra sosai. Wallahi ba don san raina na aikata ba. Asali ma bana cikin nutsuwa sanda na yi ma yarinyar Abid! Amra ta faɗi da ƙarfi cikin tsawa, wanda sai da ya tsorata ya shiru. Su kansu mutanen ɗakin sai da suka juyo suna kallanta. Wa ya tambaye ka akan wannan matsalar da zaka faɗa? Shin kai baka iya ɓoye sirrinka ne a rayuwa?
Duk inda ka je sai ka yi magana a kansa? Kai ya girgiza, hawa yana daɗa ƙaruwa a idanunsa. To ai tambaya ta yi Amra, gara shi ma na faɗa musu gaskiya, wataƙila su mana shari'a da za ta zama adalci a kanmu. To ba a so, ka ƙyale gaskiyar. Dariya ce ta kama Jidda ta toshe bakinta tana kallon Ana, da shi ma yake murmushi ta gefen baki. Malam Abid, matarka ba ta so ka bayyana sirrinka, sai ka yi shiru kawai. Ke kuma tunda haka ne, ki tashi ki haɗa kayanki ki bi su. Ku bar min gidana ku je can ku ƙarata. Tashi tai tana maka Abid ɗin harara. Ai gara mu tafi dai da wannan abun kunyar da zaka janyo mana. Ta faɗi tana gunguni, wanda hakan ya sa su dariya. Idan aka ɗauke Ana, da shi dama ba dariya ce ta dame shi ba. Dan Allah ku yi haƙuri, wallahi ban da masaniya akan yaji ta yo. Da tun ranar na kora ta ta koma. Ana ya faɗi cikin sanyin muryarsa. Ba komai wallahi, mun gode sosai da karamcinku. Daga nan suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki da mutunta juna. Ana haka sai ga Amra ta fito janye da jaka, tana ta cika tana batsewa. Ba ta yi wa kowa magana ba ta shige su. Da sauri Abi da tashi ya amshi jaka. Duk da fusgewar da take amma bai haƙura ba, haka ya ci gaba da janta har ta sakar masa. Har ta je za ta ja ƙofar ta fita sai ta jiyo. Kuma ba za ku min sallama ba haka zan tafi? Ta faɗa cikin shagwaba kamar za ta yi kuka. Baki Ana ya taɓe. Mun ga kamar za ki tada gari ne, ina za mu miki magana ki haɗa da mu. Idan ta yi raurau kamar za ta yi kuka. Sai ya wara mata hannu yana murmushi. Da gudu ta dawo falon ta rungume shi sai kuka. Bayan ta yake bubbuga yana murmushi. Ki shiru ‘yar baba, mu ma za mu kawo miki ziyara kamar yadda kika kawo mana. Ba mu kaɗai ba, har da sa'antinki ma. Da gaske Abu? Da gasken gaske, amma sai kin daina yin yaji a gidanki. Ai ban taɓa yi ba Abu, yanzu ma hutu na kawo muku fa. To shikenan, za ki gan mu insha Allah ‘yata. Na gode Abu, ina son ka babana. Ni ma ina son ki ‘yata. Ni kuma da ba a so sai a kashe ni ai. Jidda ta faɗi tana yamutsa fuska. Sakin Abu Amra tai sannan ta rungume Jidda. Uwa mafi uba ko da uban sarki ne Ummi. Amma ni na uban farin wata ne da ke cika duniya ta da haske. Ina son ki Ummi, ki daɗe ki yi ƙarko kamar bishiyar dabino. Ta faɗi tana sakinta, sannan ta zo kusa da Abu ta yi masa raɗa. Har yanzu Ummi na kishin ka Abu. Dama roman baka kika yi min yanzu Amra, Jidda ta faɗi tana ware idanu. Dariya Amra tai, ta fice da sauri tana ɗaga masa hannu, yayin da suka bi ta da dariya su ma. Su ma su Dad suka tashi suka musu sallama. Bayan su su Jidda suka biyo, sai da suka ga tafiyarsu sannan suka koma gida cike da kewa Amransu. Daga nan gidan Ankul Aliyu suka wuce. Sosai matarsa ta karɓe su hannu biyu. Ita da yaranta suna da kirki sosai. Kwana 2 suka musu sannan suka dawo gida Legas. Har a wannan lokacin magana bata shiga tsakanin Amra da Abid ba, duk da ƙoƙarin da yake wajen son ganin ya shawo kanta. Amra, na gaji da horon da kike min. Na gaji da shiru ɗin nan da kike min. Ni wallahi gara ma ki ta zagi na da a ce ki min wannan shirin. Dago kanta ta daga kallon littafin da ke hannunta, ta kalli Abid ɗin, sannan ta mayar da kanta akan littafinta. Zuciyarsa ce ta motsa sosai har ya ji kamar yayi ta dukan Amra ko ya samu ya huce raɗaɗin da yake ji. Sai dai a yanzu jinta yake kamar rayuwarsa. Ko da wasa hannunsa ba zai iya taɓa lafiyar jikinta ba. Me yasa kika ki bari na sanar da su Abu laifin da na aikata miki idan har biki yafe min ba? Me yasa Amra kike hukunta ni da shirinki? Me ya laifina dan Allah ya jarabce ni da aikata kuskure a rayuwata? Ajiye littafin ta tashi tsaye tana kallon sa sama da ƙasa. A hankali ta rufe idanta, kana ta buɗe su a kansa. Da a ce na bari ka faɗa Abba abin da ka aikata, da ya kashe ka Abid. Da a ce na bari bakinka ya yi kuskuren faɗar kalma da zai shekara 1000 yana zargin kansa bisa aura min kai da yi. Mahaifina yana sona fiye da rayuwarsa. Yana girmama abin da ke gare ni ko da a ce bai da kyau Abid. Ka san komai da ke gare ni, ba sai na baka labari akan kowace ce ni ba. Tunani nake akan wace kalma ce zan yi amfani da ita wajen yi maka magana Abid. Bayan da saninka ka aikata kuskuren, amma ka kasa waiwayarsa har sai da ya faru da kai. Duk da haka ka gaza wanke dattin da ke tare da kai. Ko baka faɗa min ba, na samu labarin Khadijatu ta yafe maka Abid. Amma kuma ya kamata ka nemi yafiyar Allah. Ka je a share maka dattin da ke jikinka ta hanyar kai kanka kotun musulunci don a maka hukunci daidai da laifinka. A nan zan gamsu kayi tuba na gaske. A nan zan yarda cewar Allah ba zai sake jarabta ka da wani abu makamancin wanda ya faru da Nuri ba. Zan ci gaba da mu'amala da kai kamar babu abin da ya faru da kai. Ba ka da laifi saboda kowane mutum baya kuskurewa jarabawar Ubangijinsa. Sai dai idan abu ya haɗu da haki, Allah baya yafe shi Abid. Ina son ka, ba shi zai baka damar yin kuskure na ci gaba da zama da kai gaba gaɗi ba. Tana gama faɗin hakan ta fice ta bar shi a ɗakin.
Shiru ya dafe kansa da hannayensa, yana jin sauka hawa yana zuba akan fuskarsa. Shi dai kan bai san yaushe zai daina hawaye a rayuwarsa ba. Amra ta faɗa masa gaskiya, duk da Khadijatu ta yafe masa, yana buƙatar kwanciyar hankali a zuciyarsa. Ƙwarai kuwa, wannan gaskiya ne Amra. Duk abin da ya shigo da hakkin wani, ko da bisa kuskure aka aikata shi, Allah baya duba wannan, har sai wannan mai haƙƙin ya yafe haƙƙinsa. Akwai comments ɗin da na gani, wadda tana jin haushin Khadijatu akan bata yafe wa Abid ba. To abin da nake so masu jin haushin Khadijatu su gane, ai akwai dama ko da ka yi abu bisa kuskure, daga baya ka dawo hankalinka, ka koma ka bibiye shi don yin gyara. Ba sai makamancin abin nan ya faru da kai sannan wai za ka nemi afuwar wanda ka taɓa yi wa shi ba. Sanda Abid ya wa Khadija fyaɗe, akwai lokaci mai tsawo shekara ɗaya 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 har shida, bai taɓa neman ta ya nemi afuwarta ba, bai taɓa zuwa ya duba wani hali ya bata ba, shin ta ma mutu ne ko tana raye, har sai da abin ya faru ga ‘yarsa. To kun ga ana ba shi da uzuri. Dan a lokacin da mutuwa ta ma kenan shi ba shi da asara. Amma sai da ya ga abin ya faru da ‘yarsa sannan ya tuna cewa ya taɓa yin ba daidai ba bari ya ba da haƙuri. Ba shi da sauƙi kamar yadda kuke tunani. Sai wanda abin ya faru a kansa ne zai iya faɗa raɗaɗin shi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin wani irin mataki na tuba Abid zai ɗauka kafin Amra ta yafe mai. Mun gode muku da jimirin saurari.